Bola Tinubu ya sauke shugabannin hukumomin ma'aikatar sufurin jiragen sama. Bankin Duniya ya zargi kamfanin NNPCL da ɓoye gaskiyar cinikin da yake yi da kuma tallafin man fetur. Shugabannin mazauna garin Tudun Biri sun ƙaryata shigar da gwamnatin tarayya ƙara game da mutuwar 'yan uwansu da bom ya yi. Ministan bunƙasa ma'adanan ƙasa ya ce ma'aikatarsa na buƙatar naira biliyan 250 domin haƙo ma'adanai. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 30 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan jefiyar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Disamba, shekara ta 2023 miladiya. Sunana Aminatar Muhammad, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sallami shugabannin hukumomi shida da ke ƙarƙashin ma'aikatar sufurin jiragen sama. Hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale shi ya sanar da sallamar mutanen a daren ranar Laraba. Ya ce shugaba Tinubu ya sallami shugabannin hukumomin ne domin inganta harkar sufurin jiragen saman Najeriya da kuma share hawayen matafiya. Wanda aka sallama sun haɗa da shugaban hukumar kula da filayen jirgin sama FAAN, Kabir Yusuf Muhammad, da shugaban hukumar sufurin jiragen sama NCAA, Shu'aibu Nuhu, da kuma shugaban kwalejin koyon tuƙin jirgin sama NCA, Alƙali Muhammad Modibbo. Sauran su ne shugaban hukumar kula da sufurin samaniya NAMA, Tayyib Adetunji Odawole, da shugaban hukumar binciken sufurin jiragen sama NASIP, Akinyo Olateru, da shugaban hukumar hasashen yanayi Farfesa Mansur Bako Ma'azu. Ajuri ya ƙara da cewa Tinubu ya naɗa sabbin shugabannin hukumomin kamar haka: Olabunmi Oluwaseun Kuku a matsayin babban daraktan hukumar FAAN, sai Injiniya Umar Ahmad Faruk a matsayin sabon ma'ajin darakta, a yayin da Alex Badeh Jr ya zama sabon manajan darakta na NASIP. Farfesa Charles Anosike zai jagoranci NiMet, Kyaftin Charles Najamu zai jagoranci NCAA, sai Joseph Shoka zai shi kuma NCAT a matsayin muƙaddashin shugaba. Tinubu ya kuma ba ministan ma'aikatar Festus Keyamo izinin kammala aikin ɗaukar shugaban jami'ar tuƙin jiragen sama. A nan kuma, Bankin Duniya na zargin cewa kamfanin NNPCL baya faɗar gaskiya a game da cinikin da yake yi da kuma tsarin tallafin man fetur. Rahoton NDA na shekarar 2023 ya nuna Bankin Duniya yana ganin akwai alamar tambaya a yadda NNPCL ke gudanar da ayyukansa. Masana duniya sun zargi kamfanin man na NNPC na ci gaba da biyan tallafin man fetur duk da Bola Tinubu ya ce an soke. Wani labari da aka samu ya ce ministan tattalin arziki Wale Edun ya ce gwamnati za ta binciki kuɗin da ke shiga NNPCL. Abin da Bankin Duniya yake so shine jama'a su san gaskiyar abin da ke faruwa game da kuɗin da aka samu wajen saida man fetur. Har ila yau, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya nemi ƙarin bayani daga NNPCL akan dalolin da ake samu. Baya ga haka, bankin yana neman ƙarin bayani kan ribar da aka ci bayan cire tallafin man fetur, duk da cewa a zahiri yake kuɗin shiga sun ƙaru. A nan kuma, akalla mutane uku ne ake tunanin sun mutu yayin da 'yan fashi suka dira kan wasu bankuna biyu a garin Ikere Ekiti, shalkwatar ƙaramar hukumar Ikere. Rahoton jaridar The Nation ya nuna cewa gungun 'yan fashin da suka kai su 20 sun dira a garin misalin ƙarfe 5 na yamma, inda suka yi fashi a bankuna biyu. Jaridar ta ce Oba Adejimi, sarkin Ikere Ekiti, ya nuna kaɗuwarsa kan wannan fashin, inda ya kira hakan da babban ta'addanci. Basaraken ya ce abin takaici shine 'yan fashin sun ci karensu babu babbaka na tsawon mintuna ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba, duk da akwai sojoji da 'yan sanda a kusa. Sai dai duk wani yunƙuri na tuntuɓar Sunday Abutu, jami'in mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na jihar Ekiti, kan lamarin ya ci tura.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha. Number 1 BBT Zara Gallery. Bala 100,000.
Kuna yin wa irin kasuwanci a wannan shagon?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, screen da sensor da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyara wannan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Da abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku biyar da kayan?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna tura kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media?
Eh, lamba ce 0H166786633.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugabannin mazauna garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna, sun nesanta kansu daga ƙarar da aka shigar kan gwamnatin tarayya biyo bayan harin bom a garin. Rahotannin sun bayyana cewa wasu da suka yi iƙirarin 'yan garin ne suka kai ƙarar gwamnatin tarayya, inda suka nemi diyyar naira biliyan 33 kan mutanensu da aka kashe. Sai dai hakimin Ifira, Balarabe Garba, wanda ya jagoranci wanda abin ya shafa zuwa ga gwamnan jihar Uba Sani a ranar Laraba, ya ce ba su da masaniya ga shigar da ƙarar. Ya ce sun gamsu da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar da ta tarayya suke yi kan su tun bayan da faruwar lamarin. Labaran Musa Sa'id ya ce duk da garin ya ƙunshi Musulmi da Kirista, hakan bai hana su zaman lafiya tsawon shekaru ba, don haka ya ce ba za su bari lalata wannan ba za su wato lalata wannan tarihin ba. Gwamna Uba Sani ya sha alwashin gano waɗanda aka shigar da ƙarar da sunan 'yan ƙauyen don jin ba'asi da bin ƙa'ida. A cewarsa, hakan neman tsayar da zaune tsaye ne. A nan kuma, gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya naɗa Ahmad Daku a matsayin shugaban hukumar Hisba a jihar. Daku shine tsohon gwamnan jihohin Kano da Sokoto a mulkin soja kafin ya yi ritaya daga aiki. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Ibrahim Kaula, daraktan yaɗa labaran gwamnan, ya fitar a jiya Laraba 13 ga watan Disamba. Kaula ya ce Radda ya kuma amince da naɗin shugabannin wasu hukumomi na daban a jihar. Sabon shugaban Hisban ya mulki jihar Kano ne na shekarar 1998 da wato biyar zuwa 1987, yayin da ya mulki Sokoto a shekarar 1987 zuwa 1990. A shekarar 2022 ya jagoranci hukumar alhazai ta jihar, inda kuma ya nemi takarar gwamna a shekarar 2003, inda Umaru 'Yar'aduwa ya kayar da shi. Gwamnan ya kuma naɗa Aminu Abubakar a matsayin kwamandan hukumar Hisba, yayin da Kamal Ati da Iliya Imam da Siraj Lawal za su kasance mambobin. Ministan bunƙasa ma'adanan ƙasa Dele Alake ya ce ma'aikatarsa na buƙatar naira biliyan 250 don haƙo ma'adanai, amma gwamnati ta ware masa naira biliyan 24. Mrs. Alake ya bayyana hakan ne a taron kare kasafin kuɗin shekarar 2024 da ke gudana a zauren Majalisar Tarayya ƙarƙashin Kwamitin Ma'adanan Ƙasa a ranar Laraba. Akan buƙatar ƙarin naira biliyan 250, Mrs. Alake ya ce dole gwamnati ta zama kan gaba wajen haƙar ma'adanai maimakon ƙyale kamfanonin suna cin karensu babu babbaka a harkar. Ya buƙaci 'yan majalisun da su amince da ƙarin kuɗaɗen, inda ya tabbatar musu da cewa zai yi aiki tuƙuru don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ministan ya jaddada cewa ƙarin kuɗin na da matuƙar muhimmanci don cimma muradin wato na ma'aikatar.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da dukkan su Amina Muhammad Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.